Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, wani bidiyo ya sa an sako Malam Tsalha a gaba ganin yadda suka cakuma da shi da wata yarinya budurwa wacce ake tunanin jaruma ce sabuwa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ba tun yanzu ba ake jifan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da rashin tarbiyya da kuma watsa tarbiyya, inda malamai da dama suke ta iƙirarin cewar babu abin da ake a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood banda ɓata yara da kuma ɓata tarbiyya, amma babu wata tarbiyya da suke bayarwa, inda jama'a da dama suka gazgata hakan. Sai dai kuma wasu su 'yan cikin masana'antar sun ƙi su yarda da hakan, amma wasu daga cikin masana'antar sun yarda da cewar akwai abubuwan da ake wanda bai dace ba a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin, inda wasu da dama daga cikin jaruman masana'antar ta Kannywood sun koka kan irin abubuwan da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood, inda kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon na Malam Tsalha, inda aka riske shi a wajen location suna bidiyo da wata. Sai dai ganin yadda suka cakuma da juna ta sa wannan bidiyon ya tafi abubuwan ana ta tofa albarkacin bakinsu. Sai dai ganin wannan bidiyon ya sa jama'a da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu game da abin da idonsu ya gane masu, shine irin cakumar da suka yi da wannan yarinyar, inda jama'a da dama ke cewa ai ya kamata Malam Tsalha ya duba furfurar da take jikinsa domin ya kare mutuncinsa da na 'yan uwansa, amma ya za a yi hakan ya bari ta kasance da cewar duk da irin abubuwan da ya faru. Sai dai wannan bidiyon ya jawo masa cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda wasu da dama suke ta masa martani haɗe da cewar ko dan Malam Tsalha bai taɓa aure ba ne shi yasa yake irin wannan abubuwan. Sai dai kuma jarumi Garzali Miko shi ma ya magantu game da abin da Malam Tsalhan ya yi, inda ya ja masa kunne haɗe da cewar shi yasa ake zagin masana'antar saboda irin waɗannan abubuwan na rashin kulawa, inda yanzu ma za ku ji wani malami, ko in ce ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya magantu game da Malam Tsalhan kafin mu kawo muku jawabin Garzali Mikon idan mun kawo muku shi ma. Ga dai jawabin na ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya yi wa Malam Tsalha zazzafan martani game da wannan bidiyon da ya gani, inda ya ce ina tarbiyya a nan. Ga furucin nasa, ku saurara.
Idan aka ce ka nemo ɗan iska, ɗan tasha, bambaɗan tsohon banza, mutumin banza, lalatacce, la'anin fasiki, idan ka ga ɗan maɓarnatan nan ka jawo shi ka yanzu a dubi wannan tsoho, tsoho ne, tsoho ne, kana ganin shi ka ga tsoho banza. Ko kira ne ya ba san wannan tsoho ne, a ina ka ƙarar da rayuwarka? Wallahi sai an tambaye ka, wallahi sai an tambaye ka. Kuma abin baƙin ciki, abin takaici shi ne wannan tsoho wai a haka bai taɓa aure ba, a kwanta ya ƙare rayuwarsa. Sai da haka jama'a a yi haƙuri, bari mu dinga sautin sa. Za mu kira da malamai kuma za mu kira hankalin su, za mu yi wa gwamnati, sa'annan za mu soki wannan maɓarnata da take jihar Kano. Ko malamai suna ganin ta, manya suna ganin ta, masu mulki suna ganin ta, kuma da bakinsu suke yin jarin suna tsoron sani duk wata ɓarna. Ba ni na faɗa ba. Sai da haka da saurara ko da kalli takaitaccen bidiyon wannan fasikin tsohon, ba wai yana da sai dai yanzu hujja da dalili. Bidiyon ma kuma daga jiya zuwa yau. Sai da haka mu saurara, sai mu ɗan yi tsokaci a taƙaice. Bidiyon da zai tsayi insha Allah. Manya suka iya zuwa, ƙanana suka zo. Allah Abbas a wurin da yana aiki duk wani nau'in kaba'ir, duk wani ɓarna, luwaɗi, zina, magani, kawaici, babu wacce ba a tsohon sirrin ɗin a cikin harkar.
Abin baƙin ciki, abin takaici da aka yi zama na buɗe ido daga bakin Malam Aminu Daurawa yake cewa gwamnatin jihar Kano za ta gina wa wannan makaranta makarantar koyon harkar, za ta ƙara mata kuɗi da kuɗaɗe. Yanzu inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu wannan malami ne da'awa a irin wannan magana, akwai matsala jama'a. Ɓarnar su a bayyane take, da harshen su da bakin su sun faɗa, sun tabbatar da cewa ɓarna da rusa tarbiyya suke. Allah ya shirya da su, Allah ya shirya da su. Masu ɗaukar nauyi da ɗaure musu gindi, Allah ya karya su. Gwamnati ta sani, na rantse da Allah, daga kan gwamnati har masu ba su shawara, idan ba su yi ƙoƙarin magance wannan matsala ba, na rantse da Allah ba za su kuɓuta ba gaban Allah. Tarbiyyar al'umma na farko a hannun shugabanni yake, na farko a hannun shugabanni yake, domin wanda duk wani fitsararre gwamnati ta karya shi, ta tarbiyyantar da shi, ta ladabtar da shi fiye da iyayensa da za su ladabce shi. Saboda haka gwamnati ta yi abin da za ta iya akan wannan matsala. Kullum abin gaba gaba yake, iskancin su da fitsarin su a bayyane yake, fitsara da wulaƙanci da cin mutunci. Yanzu abin nan an ƙara samun faɗaɗan abin ga 'yan TikTok. Idan za ka yi magana a kan irin ɓarna da fasadi da ake, ya rasa da suwa za ka fara, suwa za ka fara ƙalubalanta. To shi yasa za mu yi ta tsintar kanmu a cikin bala'i da masifa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin wani hadisi sai yake cewa la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar. Yace aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaykum azaban minkum. Yace ko kuma umarni da ayi kyau, ku yi da mummuna, ko Allah ya saukar muku da wata azaba taimakon Allah, wala yastajibu lakum, Allah ya ƙi karɓan addu'an ku. Saboda haka dole sai mun yaƙi ɓarna, mun yi umarni da ayi mai kyau kafin mu ɗaga hannu Allah ya karɓi addu'an mu. Dole sai an yi umarnin Allah. In za su alaka ibadi anni fa inni qarib, da Allah ce ka ce musu a kusa nake, ujibu da'wata da'i gada, ya ce ina amsa kiran duk wanda ya kiraye ni. Sai Allah ya ba mu wata sharadi, dole sai an yi ta kafin Allah ya amsa addu'anka. Yace an yastajibu ma ka amsa mu, ka nuna biyayya, ka mun da'a, sai ya karɓa addu'anka. Ko in ka yi, idan ba ka yi biyayya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari, wallahi ba za ka roƙe sa ya yi maka abin da ka roƙe sa na buƙatun ka ba, bari Allah wanda ya halicce ka. Allah shi ne wanda ba ka ba zai tsananta ba, ya haƙuri, Allah shi ne su. Amma lallai ya kamata a duba wannan matsala, a fito da dangadan a yaƙe ta, domin rusa tarbiyya ta addinin Musulunci shi kaɗai take responsible ɗin ɓarna. Da kan da harshen su suka isar da wannan, su da kansu suka faɗa cewa duk wata ɓarna su a cikin su ake ɗaukar nauyinta. Ɗan siyasa, ku ji tsoron Allah, ba ruwan da siyasa ne. Wallahi tallahi dukkan mu abin tambaya ne. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Dukkan mu makiyaya ne, shugaba ko shugaba, kuma abin tambaya ne akan abin da Allah ya baka kiwo. Allah ya taimake mu ya shirya mu da cikin. Assalamu alaikum.
To Allah ya kyauta dai. Kun dai ji irin rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce a kan wannan abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ɗin na rashin dacewa? Shin me za ku ce a kan abin da Malam Tsalhan ya yi? Duk da cewar shi ya yi wannan abun ne ba tare da ma ya ɗauke shi wani abu ba ko ita yarinyar, amma ka san halin midiya da kuma yanayin ɗaukan da aka yi musu. Ya kamata a ce sun gyara irin wannan tsayuwar tasu kafin a yi bidiyon. Duk da ai dan sun yi bidiyon ba aibu ba ne, amma ganin cakumar da suka yi da junansu shi ne abin cece-kucen. Shin wace shawara za ku ba wa Malam Tsalha? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shi ne karonku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.